A cikin shirin namu za ku ji cewa gwamnan jihar Yamai ya ɗauki matakin rufe wata cibiyar tausa wadda da Turanci ake cema massage, saboda zargin aikata abubuwan da suka saɓa wa kyakkyawan ɗabi'u da kuma koyarwar Musulunci. Cibiyar da ana zarginta da sai da kalar wannan kayan da kuke ganin fotunansu. A wani labarin na daban kuma, za ku ji irin nasarar da 'yan sanda a reshen Ɗan Isa suka samu wajen kama miyagun ƙwayoyi da makamai masu yawa a jihar Maraɗi da ke kan iyakan Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna mu bidiyon like, sannan ka danna subscribe tare da kunna alamar ƙarawa, sannan ka bayyana mana ra'ayinka a cikin commentaire. Na gode. Labarin na farko shine gwamnan jihar Yamai ya ba da umarnin rufe cibiyar Tausani na Masajiki ne har sai wani ya ba da sabon wani umarni. A ƙasar Nijar, ƙarƙashin ma'aikatar tsaron cikin gida da kuma tsaron jama'a ta hannun gwamnan jihar Yamai ta fitar da hukunci mai lamba 000 287 a ranar 14 ga watan Julai na shekarar nan ta 2026, wanda ya shafi rufe wata cibiyar tausa mai suna Nina Masajiki ne. Wannan hukunci ya dogara ne da tanade-tanaden takardar refondation da aka kaddamar a ranar 26 ga watan Maris na shekara ta 2025 da kuma sanarwar majalisa ta kiyaye ƙasa CNSP ta ranar 23 ga watan Yunin shekara ta 2023. Har ila yau, hukuncin ya yi nuni da umarni mai lamba ta shekara ta 2023 mai 01 na ranar 23 ga watan Yuni, wanda ya dakatar da kundin tsarin mulki na ranar 25 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2023 tare da kafa majalisar CNSP. An kuma yi nuni da umarni mai lamba ta shekara ta 2023 02 na ranar 23 ga watan Yuni shekara ta 2023, wanda ya dakatar da ayyukan hukumomin gwamnati a lokacin riƙon ƙwarya. Haka kuma an dogara da doka mai ta shekara ta 2001 mai lamba 023 ta ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2001, wadda ta kafa yankunan gudanarwa da ƙananan hukumomi, da kuma doka mai lamba 98 31 ta ranar 14 ga watan Satumba ta shekara ta 1998, wadda ta kafa jihohin Nijar tare da bayyana iyakokinsu da cibiyoyinsu. Bugu da ƙari, an yi amfani da doka ta shekara ta 2023 mai lamba 008 ta ranar 1 ga watan Agustan shekara ta 2023, wadda ta naɗa gwamnonin jihohi. Bayan la'akari da waɗannan dokoki da umarni, gwamnan jihar Yamai ya yanke hukuncin cewa mataki na ɗaya, an rufe cibiyar Tausani na Masajiki ne na wucin gadi, kuma za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai an ba da sabon umarni. Dalilin wannan mataki shine zargin cibiyar da sayar da kayayyaki da abubuwan da suka saba wa kyakkyawan ɗabi'u, kamar dai yadda kuke ganin fotunansu, tare da ƙarfafa aikata fasikanci da lalata. Mataki na biyu shine an umarci daraktan 'yan sanda na birnin na Yamai da ya ɗauki dukkan matakai da suka dace domin tabbatar da cikakken an aiwatar da wannan hukunci tare da sanar da shi a duk inda ya dace. An sanya hannu kan wannan hukunci ne daga ofishin gwamnan jihar Yamai. Labarinmu na biyu kuma shine a jihar Maradi, runduna ta musamman ta 'yan sanda ta Ɗan Isa ta gabatar da manyan makamai ko kuma manyan makamai da ƙwayoyi da aka kama ga manema labarai da kuma gwamnan jihar Maradi. A ranar Laraba 15 ga watan Julai na shekara ta 2026, runduna ta musamman ta 'yan sanda a reshen Ɗan Isa ta sake gabatarwa da gwamnan jihar Maradi da kuma manema labarai manyan abubuwa guda biyu da jami'anta suka kama tsakanin 5 zuwa 10 ga watan Julai na shekara ta 2026. Kame na farko shine ya hada da kwalayen tabar wiwi guda 51 waɗanda nauyinsu ya kai kilogaram 52.484, da kuma da aka kiyasta darajarsu ta kuɗi ta kai sefa 1,420,000. Kame na biyu kuma shine wanda aka yi a ranar 10 ga watan Julai na shekara ta 2026, wanda ya hada da bindigogi kira akaran sat guda biyar, mujillin bindigogi guda biyar, alburusai guda 700, An bayyana cewa waɗannan makamai an ɓoye su ne cikin buhuhunan busasshen ganyen gyaɗa domin kaucewa a gano su. A jawabin da ya gabatar, kwamishinan runduna ta musamman ta 'yan sanda a reshen Ɗan Isa, Ibrahim Umaru, ya bayyana cewa nasarar waɗannan kame guda biyu ta samu ne sakamakon ingantattun bayanan sirri da jami'an tsaro suka samu, waɗanda suka yi nazari kansu cikin ƙwarewa kafin aiwatar da samamen. Ya gode wa al'umma a yankin saboda haɗin kai da suke ba jami'an tsaro, sannan ya roƙe su da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanai cikin gaggawa game da duk wani motsi ko abin da suke zargi baƙo ne ko kuma zai iya barazana ga tsaron jama'a. Haka zalika ya miƙa saƙon godiya na musamman ga daraktan 'yan sanda na gwamnan ko kuma na yankin Madarunfa bisa irin gudunmawar da ya bayar wajen samun wannan nasara. A jawabin CGP Isufu Mamman, gwamnan jihar Maradi, ya isar da saƙon gaisuwa da ƙarfafa gwiwa daga manyan shugabannin ƙasar Nijar ga jami'an ta runduna ta musamman ta Ɗan Isa. Ya bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da rundunar ta samu irin waɗannan gagarumar nasara ba, tare da ƙarfafa su da su ci gaba da waɗannan haɗin gwiwa da ƙoƙarin da ya riga ya fara haifar da sakamako mai kyau. Gwamnan ya kuma yi kira ga al'umma da su ci gaba da kai rahoto duk wani abin da zai iya kawo cikas ga zaman lafiya da kuma haɗin kan al'umma da walwalar 'yan ƙasa masu bin doka. A lokacin gabatar da waɗannan kayayyaki da aka kama, gwamnan ya jagoranci wata babbar tawaga da ta haɗa da sakatarensa da kuma shugaban kotun gundumar Madarunfa da kuma shugaban hukumar tsaro na jiha da gunduma da ƙananan hukumomi da sarakunan gargajiya, tare da ɗumbin jama'a da suka halarci wannan gangami domin nuna wannan babban nasara da aka samu. Wannan nasara ta sake nuna irin ƙoƙarin da jami'an tsaron Nijar ke yi wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar makamai domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron ƙasa baki ɗaya. Masu kallo, wannan su ne rahotanninmu na yau. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna bidiyon like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin kumantar. Sai dai muna neman afuwa idan mun yi kuskure a cikin wannan rahoto.